Kuma a lokacin, yes, gaskiya ne.
Ta farko kenan.
Eh, ta farko kenan. Ta biyu kuma, na yi ƙoƙari a yadda duniya take mata kallo, kamar irin babu attitude na musulunci a tattare da ita. Kin gane, irin shiganta, yadda take yin al'amarinta. So ni kuma ina buƙatar in ga cewa tana da wannan mutuncin kafin a kai ga an yi aure. Wannan dalilin yasa na yi duk yadda zan yi in ga an yi. To abin da nake so a wannan lokacin shine, an ce idan mace, misali wadda ba musulma ba, Krista kenan, kana soyayya da ita, sai kake so ka aure ta, amma sai ka ce sai ta musulunta. So a addinance ba haka ya kamata ba, saboda za ka iya aurenta ta musulunta saboda kai, sai ka mutu. Ba ta da wasu 'yan uwa sai 'yan uwanta dai Christians ɗin nan. Let's say babu wata rigima, sun batta ta musulunta din.